Jim kaɗan bayan tattaunawa da aka gudanar a daren jiya tare da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, a daren jiya a gidan talabijin na RTN da ke jamhuriyar Nijar. Sai gashi a yanzu haka wani saƙon bidiyo da muke samu daga bakin wani bawan Allah daga Najeriya ya yi jinjina tare da fatan alkhairi ga ƙungiyar ta CNSP, tare da jinjina ga Janar Abdurrahmani Tchiani, tare da kira ga shugaban ƙasar Najeriya kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS dangane da abin da ya shafi takunkumi. Haka zalika bai ƙare ba, sai da ya addu'o'i na musamman ga Janar Abdurrahmani Tchiani tare da jinjinar ban girma da kuma yaba masa bisa yadda yake kawo Allah a cikin lamarinsa, tare da ƙaddarawa cewar Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai shi zai yi, kuma shi ne mai yi ba kowa ba. Mai sauraro, gyara zama domin ganin wannan bidiyo na wannan bawan Allah daga Najeriya, wanda al'amarin da iya burge al'umma har 'yan Najeriya sun fara miƙa saƙon jinjinar su ga Janar Abdurrahmani Tchiani. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi. Mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barka da safiya, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Muna godiya gare ku akwai yaushe da kuke ci gaba da bibiyar wannan tasha ta Sahihiya, yayin da mu kuma akwai yaushe insha Allah muke ƙoƙari mu tabbatar da duk labaran da za mu kawo muku labarai ne sahihai waɗanda suka inganta, babu ƙarya a cikin su. Wani batu ne muke son mu ɗan tattauna a kansa guda ɗaya. Batun shine, wato na farko dai gaskiya ina yi wa al'ummar jamhuriyar Nijar murna sosai da sosai. Ina taya al'ummar jamhuriyar Nijar murna da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba su jajirtaccen shugaban ƙasa, ma'ana Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani. Idan kuka duba wato hirar da aka yi da shi, idan yi magana ɗaya biyu zaka ji yana cewa insha Allahu, ma'ana dukkanin al'amuransa fa yana miƙa su ga Allah Subhanahu wa ta'ala ne. Da haka ba ƙaramin wato abu ne wanda ya kasance mai mahimmanci ba a duk lokacin da bawa zai magana ya dinga saka mahaliccinsa Allah Subhanahu wa ta'ala. Dama Allah ya gaya mana cikin Qur'ani na cewa ma tasha'una illa an yasha Allah. Gaskiya ne, babu abin da wato ko zai faru har sai Allah ya yarda. To a cikin maganganunsa zaka ji da yayi magana ɗaya biyu zaka ji ce insha Allahu, insha Allahu. To da haka tabbas muna ƙara kira ga al'ummar jamhuriyar Nijar da ma dukkanin waɗanda suka kasance masoya jamhuriyar Nijar na haƙiƙa da su taya wannan bawan Allah da kuma wato majalisar ceton ƙasa ta CNSP addu'a akan Allah madaukakin sarki ya ba su nasara, ya taimake su akan irin ƙoƙarin da suke yi na ganin cewa wato sun kawo ci gaba da duk wani dabaibayi da aka yi wato daga ƙasashen Turawa suka yi wa jamhuriyar Nijar, wanda ya sa ma har ake ganin kamar cewa a wai ƙasa ce wadda ba ta ci gaba duk da irin tarin arzikin da Allah ya mata. To Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, Allah ya ƙara masa lafiya, ce a hankali a hankali wannan kulli da aka yi shi wani tuntuni shekara da shekaru yake cutar da ƙasar za su warware waɗannan kulli. To muna fata Allah madaukakin sarki ya taimake su, Allah Subhanahu wata'ala ya ba su sa'a, Allah ya kare su daga dukkanin wani sharrin maƙiya a ko ina suke. Haka zalika ta wani ɓangaren muna kira ga ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO, musamman ma ƙarƙashin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, da sani cewa fa lallai wannan takunkumai da aka sawa jamhuriyar Nijar ba fa iya al'ummar jamhuriyar Nijar ba ne kawai suke shan wahala akan wannan al'amari, har da al'ummar arewacin Najeriya. Don haka ya kamata a ce in dai da gaske wato al'umma ce a gaban waɗannan shugabanni, muna kira gare su don Allah su duba su ga cewa yadda za su cire waɗannan ƙasashe takunkumai. Muna fata Allah madaukakin sarki ya ci gaba da taimakon Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya ba shi sa'a a dukkanin abubuwan da ya sa a gaban alkhairi, ya kare shi daga dukkanin wani shari da dukkanin ma wato waɗanda suka kasance 'yan majalisar ceton ƙasa. Muna addu'a a gare su, Allah Subhanahu wataala ya taimake su, ya ba su sa'a, ya sa su yi gwamnatin riƙon ƙwarya lafiya su kuma gama lafiya. Muna kuma yi masa fatan alkhairi. Tabbas wannan bawan Allah Janar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani lalle akwai alkhairi a tare da shi, saboda a koyaushe maganarsa zai ta in yi magana ɗaya biyu zaka je na cewa insha Allahu, maganarsa ɗaya biyu zaka je na cewa insha Allahu.
Ba kowane shugaban ƙasa ba ne ba a ko ina yake za ga cewa in ya zo iya magana iya haɗawa da wato insha Allahu. To muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara taimakonsa, ya kuma kare shi daga dukkanin sharri, ya kuma wato kare shi daga dukkanin wani abin ƙi da shi da 'yan majalisarsa gaba ɗaya. Haka zalika al'ummar jamhuriyar Nijar ma da dukkanin masoya jamhuriyar Nijar, muna kira gare su kar a manta da yi wa waɗannan jaruman sojoji addu'a. A koyaushe idan mutum ya yi wata ibada haka ko sallah, a tabbatar ana saka wato sojojin jamhuriyar Nijar waɗanda a koyaushe suna fagen daga wajen yadda suke samun nasara kuma ga 'yan ta'adda da masu tayar da ƙayar baya. Muna fata Allah madaukakin sarki ya taimake su, ya kare su daga dukkanin shari, ya kuma wato karfafe su. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya ba su nasara akan dukkanin wasu masu ƙoƙarin tada tarzoma a jamhuriyar Nijar da kuma kawo fitintunu. Masu sauraron mu, muna godiya gare ku da yadda kuke bibiyan mu a wannan tasha ta Sahihiya a koyaushe. Bisalam.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya samu dace. Mai sauraro, ɗan takaitaccen bidiyo tare da gudunmawa da goyon baya ga Janar Abdulrahmani Tchiani daga bakin wani bawan Allah daga Najeriya kuka saurara, wanda ya jinjina tare da fatan alkhairi da kuma addu'o'i na musamman zuwa ga Janar Abdulrahmani Tchiani jim kaɗan bayan fira ko kuma mu ce tattaunawa da aka gudanar ta musamman tare da Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani a gidan talabijin ɗin RTN da ke jamhuriyar Nijar. Wannan bawan Allah dai ya tura saƙon murnarsa da kuma bangajiya tare da fatan alkhairi zuwa ga Janar Abdulrahmani Tchiani da kuma ƙungiyar CNSP da kuma jamhuriyar Mali, Burkina Faso da shauran ƙasashe baki ɗaya. Ala ayi halin dai bai ƙare zancen ma sai da ya zazzafan kira ga Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya kuma shugaban ƙungiyar ECOWAS ɗin, akan abin da ya shafi takunkumi da aka makalawa jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ya kira ba shi kaɗai ba ma al'umma da dama a Najeriya, malamai da kuma manya-manyan basarakai sun sha kira da masana akan abin da ya shafi takunkumin nan ba zai haifar da ɗa mai ido ba, musamman da arewacin Najeriya da ma jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan lamari dai tuni ake kira ga Janar Abdulrahmani Tchiani da kuma Bola Ahmed Tinubu tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya sa a samu daidaito da maslaha tsakanin ƙungiyar CNSP ɗin da kuma ƙungiyar ECOWAS ɗin. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka da ya zauna mana da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana yalwa arziki da rabo ne amfani ga talakan jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan zamu ce muna roƙonka idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tashar tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Haka zalika mai sauraro, idan kana da wani batu, rahoto ko wani tsokaci, ka iya turo mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna godiya tare da fatan alkhairi ga al'umma masu bibiyar wannan tasha tamu mai albarka da kuma turo mana saƙonni. Mun gode, da wannan zamu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar.